Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke Jihar Bauchi ta yanke wa wasu matasa biyu da dattijo hukuncin kisa ta hanyar jefewa a ranar Laraba, 29 ga watan Yuni na 2022, bisa laifin yi wa wasu ƙananan yara luwaɗi. Jaridar BBC Hausa ta rawaito cewa al'amarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Kotu ta samu mutanen ne, wanda suka haɗa da matasa biyu da kuma wani dattijo mai misalin shekara 70, da wannan ƙazafin laifin, wanda dukansu suka amsa laifukansu. Sai dai wani ma'aikacin kotun ya shaidawa BBC Hausa cewa babu wani lauya da ya wakilci waɗannan mutanen a yayin da ake zaman shari'ar da kotun ta yanke hukunci a ranar Laraba. Shugaban hukumar Hisba na ƙaramar hukumar Ningi, Adamu Ɗankafi, ya faɗa BBC Hausa cewa an kama masu laifin ne a ƙauyen a watan Mayu, suna amfani da kwakwa da dabino wajen yaudarar ƙananan yara suna aikata luwaɗi da su. A wani labarin, wata kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Abdullahi Liman, a ranar Juma'a ta hana gwamnan jihar Kano ciyo bashin Naira biliyan 10 don saka kyamarorin tsaro na CCTV da wasu kayan tattara bayanan tsaro. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.